Ga alarama an gayyace mu wani wa'azi a wani gari Wara. Garin yana cikin jihar Kebbi, amma doguwar tafiya za ka yi daga Kebbi kafin ka je garin. Wani matashi ne da ɗan bol da ya samo kuɗi, da ya dawo kuma sai ya koma addini, hidima addini yake, gina masallatai, aikace aikace na addini. Ya gina sabon gida, ya gayyace mu ne da alarama mu je masa walima. Ya fahimci sunna, ya sha sunna ta ratsa shi. Akwai wani shehu a garin, shi wannan shehun ba shi ba, matar shi ma tana raba aljanna, wai ita ma sunanta Sayyada. Wai matar ya ba wata kawai budurwa ya samu kawai tsara iyayenta, da ya aure ta yace na naɗa ki Sayyada, ke ma aljanna ƙanana ƙanana da zaki raba firdausi ne dai sai an zo wajen ne zan ba. Kuna jin karatu? Ya kira yaron ne ya ce kare kuskura, in ya kuskure gaito mu muka zo muka yi wa'azi, ka gaito wannan fitinan na malamin na Gombe, to duk bala'in da ya shafe ka ka jawo. Ya ce ala gafarta malam, wannan an wuce wurin, ya riga an gaito shi. Sai malamin ya bada sanarwa ya ce inda yana da rai ba za mu shiga garin mai wa'azi ba. Galaran ma wallahi sai da ka zo saura kwana 3 za mu je garin, komai an shirya. Sai wasu aikace-aikace na ƙungiya suka taso, shugabanni suka ce ba inda za mu je mu tsaya wa'annan aikace-aikace. Na ce Allah rama ka buga ka gaya musu an daga wa'azi. Ya ce kai za a samu matsala, shehun nan ya riga ya yi baki. Na ce ta mun san ƙarya yake, kuma mun san menene ya taso a nan, wani aiki ne na alheri za mu. Sai aka buga waya ga musu to wa'azi an daga, malam ba zai samu damar zuwa ba. Ta ce habba, shehu ya riga ya ce dan gomben nan ba zai shigo ba, ya sa ya shigo. Ai shehu yi magana yankan wuka an gama. Ai sai aka ƙara imani da shehu. Muka sake ba su wata rana, sai da muka taho har mun kusa mu kawo garin, mun yi wa'azi a wani gari, sai shugaban ƙungiya ya bugo waya cewa mu juya mu dawo saboda za a yi taro na bajet ɗin masu tafiya tafsiri, kuma ya kamata muna nan. Gari an gama shirin wa'azi gaba ɗaya, sai aka sake aikowa ba za mu zo ba. Aka ce ta tabbata, ta tabbata.
Allahu Akbar.
Shehu kuma sai mu zure yake yana ai mu muka faɗa an gama. Allah jira yake kai mu faɗa, da mun faɗa to da mu Allah yake harka, da mu Allah yake harka. A nan ƙasar Ghana ma na ji wani kirimi da wani su Allah yake harka. Ba shi zai ba ku mamaki ba. Muka sake ba su rana ta uku, har mun je wani gari da ake cewa Libata, mun yi wa'azi. Washe gari za mu wuce garin ai wa'azi. Kun san me faru? An haɗa kayan wa'azi, alaramma ya hau kan mimbari, an cika kamar duniya za ta shi, ya yi kira ya gama, an kira da na hau, na ce jawo mun la'un usmu bi hazal baladi, mu faro daga nan. Sai Allah ya kawo wani irin hadari aka goce da ruwan sama, taro ya watsi, aka ce shehu ya sake yin tsiya. Da ana bari tambaye ku, in baka da imani ba za ka ɗauka shehu nan da gaske yana da tasiri. To ƙarshe dai Allah ya kai mu gari mun je mun yi wa'azi, mun karya wa shehu ƙwari. To da yake malamin bidi'a ya yi iskanci iri iri, kun san me yayi? Sai ce to dama shi yayi addu'a Allah ya ba yaron arziki, tun da ya ja da shi to zai ƙwace arzikin, sai ya tsiyace. Wallahi magana kamar wasa, yaro mai arziki haka arzikin ya rinka ja baya, sai da ya kai matsayin da 10 Ghana cedi yana bashi sha'awa. Mutumin da yake kyauta da mota, ya kyauta da abubuwa. Ran nan sai shehu ya haɗu da mahaifin yaron. Yaron fa yana nan da nan har yanzu maganar da yake gawa. Da ya haɗu da shi Sai ce ka gaya wa ɗanka ya zo ya tuba kamin abin ya tsanani har ya kai ga rasa rayuwarsa. Ya zo ya tuba, mu yafe mashi, mu maida masa da arzikinsa. In ba haka ba, musifa zai fara ganin ta. Uban sai ya tsore ta, sai zo samu yaro ya ce ka je ka ba mala haƙuri. Ya ce wa Shehu, ya ce baba, ƙarya yake.
Allahu Akbar.
Abin da kaga ya same ni nan, Allah ne ya kaddara, bai da alaka da shi, babu wani abin da ya kawai canka ne, sai abin ya zo daidai da lokacin da Allah ya kawo kaddara. Waɗanda ba san addini ba sai su ɗauka cewa wai shi ne, ba abin da zai iya yi. Uban ya ce ai umarni nake baka, dole ka je ka bashi haƙuri. To bai son ya faɗa da uban, sai ya ce to zan je in bashi. Uban ya gaya wa malam cewa Shehu, to yaro zai zo ya tuba. Shehu ya ce to sai ya zo. Yaro ya kama hanya je ƙofar gidan Shehu. Shehu yana cikin gida. Sai buga wa Shehu waya, sai Shehu ya ɗauka, ya ce gani na zo ƙofar gidanka, yana so in ganka. Ya ce dole dole ka zo ka tuba ko? Ya ce a ba na zo in tuba ba ne. Ya ce to me yake tafe da kai? Ya ce na zo na gaya maka ƙarya kake. Ya ce na roƙi Allah, duk da imani na zai yi rauni har in ɗauka kana azurtawa ko kana talautawa, har in zo in baka haƙuri, to Allah ya karɓi raina kamin na kawo gidanka.
Allahu Akbar.
Ya ce kuma idan ka ce kana azurtawa, gawa ne kawunka ne, ƙanin mahaifiyarka ne, da shi da uwarka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ga yanan talauci kamar zai kashe shi, kamar da shi mai kuɗi a wannan satin. Ga wani nan gurin ɗan uwanka ne, ga wani nan yayanka ne, ga wani nan ƙaninka ne, ga wani, ya ƙirga masa duk danginka, ya ce duk wa'annan ƴan uwanka ne na jini, ga su nan tsiya tsiya kamar talauci zai kashe su. In dai da gaske kana azurtawa, ka azurta su mu gani su zama masu guri, kamin ka zo ka ce kai ka azurta ne, kamin ka zo ka ce ka ƙwace abin da ka bani. Ya ce kuma ina tabbatar maka in Allah ya ma tsawon rayuwa, kana garin nan kana ji kana gani, za ka ga Allah ya dawo min da arziki na.
Allahu Akbar.
Jarabawa ce. Ya ce kuma duk da Allah ya dawo min da arziki na, na sake yin mota, to ina sanar da kai in Allah ya da mutum da farko da zan banke da motar kai ne. Duk da ka ji an ce na yi mota, to ka daina bin hanya.
Allahu Akbar.
Da na ganka sai na ture ka da ita. Shehu ya fusata ya kashe waya. Yanzu yaron ya juya zai koma ina? Zai koma gida. Kun san me ya faru? Kamin ya kai gida sai aka kira shi a waya daga capital na jiha. Wata kwangila da ya aka riƙe masa kuɗin miliyoyi da yawa, gwamna ya ba da approval ya je ya karɓi kuɗin shi. Kan ya koma gida har Allah ya bai da shi miloniya. Da labarin tambaye ku, da a ce ya yi rauni ya zo ya ba Shehu haƙuri ne, Shehu ya ce to ba matsala, man yafe maka, je ka, za mu ga yadda za a dawo ma da arzikinka. Ya kamo hanya, kamin ya zo gida sai aka kira shi aka ce ga kuɗinsa sun fito. Wa zai ce? Zai tsake da Allah? Ya gama da Allah, yanzu Shehu ne Allahnsa.